Kaga dole su mallake mu, kuma dole su yi tsiya idan sun shiga. Da ba wanda ya shiga da manufar cewa waye garin su talakawan garin ba sa samun takin zamani, ba su da ruwan sha, ba su da asibiti a magani, ba wannan ne ya kai shi ba. Abin da yake tunani, nawa zan rinka samu a wata, kwamitoci nawa za a naɗa ni, za a naɗa a majalisa, nawa zan shiga ciki, allowances ɗinmu, albashin mu, motar da zai shiga, zai canja gida, zai canja kaza. Tun kafin ya shiga tunanin canjin gida da canjin mata yake, har canjin mace da canjin abokai. Daga ranar da aka rantsar da ke zama dan majalisa, duk set ɗin abokansa wanda suke zama da suna shan rake, yanzu ya fi ƙarfin su, sababbi zai samu waɗanda ba suka kai wannan matsayin. Har sai ya je ranar da kuma soja ya zo da bindiga ya koro su, sai kuma ya sake koma wancan da bata shan rake. Kuma su da mutane mutum da ba wayewar kai gare su, ba su karatun addini, ba su san rayuwa ba, haka kuma za a karɓi mutum kuma wata siyasa ta zo kuma a sake abin nan ɗinsa. Allah rufa mana asiri. Amma wallahi ba mu da alƙibla a nan ƙasar, ba mu da alƙibla, ba mu da alƙibla a wannan ƙasar. Duk dukiyar da muke ciki ba za a ji daɗin ta ba, ba ta da daɗi ko alama. Ga dukiyar ana da ita kamar me? Abin da zai baka mamaki, kaji an ce an karɓi kaza wajen jami'in gwamnati kaza, an karɓi kaza wajen jami'in, ga wani magudi, ga wani menene. To duk waɗannan da aka karɓa, an ce an karɓa, to kuma sai a kai na tun da aka karɓe su har yanzu ko babu fetur, har yanzu babu ruwan famfo, har yanzu babu magani, har yanzu ba abin nan. Idan kana jin labarai, wato mutane gaba ɗaya ma kowa ya shiga dimuwa. Idan ka zo kana sauraron gidan rediyo, ka ji kawai duk abubuwan da ake daban, rayuwar gaba ɗaya kowa ma ya rikice. Da aka zo da ana hira da mutane a gidan rediyo dangane da PTF, a rushe ko kar a rushe PTF, wato mutane za su baka mamaki irin yadda suke ba da ansa. Wani ya zo ce a rushe ba ta da amfani, idan ce me rashin amfani, sai ba a bai kowa aiki sai wanda aka sani. Laifinsa shi ba ba shi kwangila ba PTF, da haka a rushe ta. Haka zai faɗa a gidan rediyo ko kunya ba ya ji. Laifin PTF bata ba shi kwangila ba, da haka a rushe ta. In ba haka ba ai sai waɗanda aka sani ake baiwa kaza da kaza da kaza da kaza. Wani a tambaye shi ko ba a yi titin garin su ba, ko da an haɗa Najeriya da titi, tunda ba a yi na ƙauyen su ba, ba ta da amfani, kawai a rushe ta. Wani a tambaye shi kuma asibitin garin su ai ba taɓa kai magani ba, duk maganin da ake faɗa duk ƙarya ne, mu ba gaishe ba ƙauyen mu. Dan Allah, wace irin ƙwaƙwalwa ce irin wannan mutane suke da shi? Kuma daga ciki zaka ji akwai ƴan boko, akwai ƴan kasuwa, dukkan ɓangarorin jama'a ne su ne da ake. Duk wanda ya kai matsayin ya buga telefon gidan rediyo ai magana da shi, ai kaga yana da wani mataki, ko ya yana da wani mataki. To wannan fa su ne zababbu cikin al'umma suke maka irin wannan shirma. Idan ka zaɓo sauran, me za su ce maka? Kuma duk waɗanda za su ce a rushe, sai ce ai kaza kaza kaza, ai abin nan sauransu. Kuma sun manta da wata matsala guda ɗaya. Ya kamata kuma idan sun ce a rushe PTF, kuma sai mutane su ce kuma a rage kuɗin mai. Tunda wannan PTF ɗin da makasudin kafa ta shine me? Rarar kuɗin mai da aka sa mana haka kawai aka sa mana tsada, sai aka ce wa an yi haka ne dan ai mana gyara. To sai aka zo aka kawo, sai aka kafa, sai kuma yanzu aka ga bai dace ba, ai ba doka ta tabbatar da ita ba, a rushe ta. To kuma sai a rushe mai ƙarin wannan rarar, a koma yadda, ko ba haka ba? Kuma dukkan wanda dai wani abu ne dai mai wahalan sharhi da wahalan fahimta ƙwarai da gaske. In ba haka ba, abin da duk PTF take samu da abin da ta yi ko ta yi ko ba ta yi ba, duk dai abin da ta yi dai wanda ƙasar nan duk kowa ya ji surutun ta, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, dai surutun ya kai ko ina, ba wanda zai ce dai ba a yi wani abu, lallai an yi wani motsi. To wannan motsin fa da aka yi da kashi 5 ne cikin 100 na kuɗin ka kai ɗan Najeriya na man fetur. Ina sauran kashi 95? Kowace jiha za ta karanta budget, gwamna zai fito ba kunya ba tsoron Allah ya karanta muku budget. Ma'aikatar ayyuka da gidaje miliyan kaza, ma'aikatar ilimi miliyan kaza, ma'aikatar kiwon lafiya miliyan kaza, yaɗa labarai miliyan kaza, special duties ayyuka na musamman miliyan kaza, wace ce miliyan kaza. Ba ko kaza ba za ka gani ba kai dai talaka. Wannan ana karantawa ne saboda an saba da shekara a karanta, amma ba dan wannan aikin za a yi shi ba. In ba haka ba, dukkan titunan da muke takawa a Kano ko ake taka ina ne, ba tun daga zamanin Audu Bako ba ne ba. Ba a sake yin waɗansu ba sai albarkacin ƙwallon kafa Najeriya 90. To wannan canja mutum da mutum ba shine canji ba, canja system da system shine canji. In dai zaka canja mutum da mutum ne, gwamnoni nawa aka yi a shekara tun daga lokacin da aka ce wato ka ɗauka daga 1980 zuwa yau, gwamna nawa aka yi a Kano? A canja wannan mutum da wannan mutum, amma me aka canja? Tsarin duk iri ɗaya ne ke tafiya. Irin abin lalatar da gwamnan da ya yi idan ya tafi, kafin ya zo lalatattun 'yan Kano ɗin da ake da su, su ne za su tsara ya in ya zo su ce ga abin da ake yi. Har ɗan gari ka ci gari. Gwamna idan ya zo, wani bai taɓa zuwa Kano za a kawo shi ba, amma da ya zo za a kawo masa taswirar dukkan filayen Kano. Ya sayar wanda ya ga dama, ya bar wanda ya ga dama, a kawo gidajen gwamnati da gidajen gwamnatin jihar Kano suke da su, ya yi kama out inda ya ga dama ya sayar. Duk suwaye za su ɗaure gindi a haka ba 'yan Kano ba? A kowace jiha da 'yan jihar lalatattun jihar da su ake kare jihar. Idan 'yan jihar suka ce ba su yarda ba, ko ifrit ne aka kawo musu ya sai musu barna? Wallahi bai isa ba, ba soja ba, a kawo ifritu, ifritun min aljinni ya zo dai, wallahi bai sai musu barna ba. A ce dattijai da sarakuna da 'yan boko da malamai sai san mu yarda ba. Ba yadda zai, ai ba gwamnati zai je da kansa yanka kam out ba, bai ma sani ba, aikinsa kawai ya sa hannu akan certificate din bayan an riga an kawo komai, an riga an kare kenan. To mutanen ne gaba ɗaya suka lalace, a ce ba gwamnati, jama'a su ne suka lalace gaba ɗaya.
Illa man sha'a rabbuka wa qalilun ma hum. Sai yan kiris yan kaɗan waɗanda suke son ayi gaskiya wanda ba a jin sautin su, in sun faɗa mana ta kafar da su mahaukata ne. Da gaskiya wannan a wannan zamanin waye zai ce wani gaskiya? Har kawai wani gaskiya zaka ce ai sai ya zage ka. Kuma amma musulmi ne shi da sauransu. Kuma wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, duk ba ɗauki izina ba. Wani ya mutu cikin ma'aikatan jiha, abin da yake da shi bai kai matsayin da ka kaddara darakta ko dai kwamishina bai kai ba, amma aka ce yana da gidaje 80, yana da kaza, yana da motoci, yana da kaza, kuma baya da mace, baya da ɗa. Duk ya mutu ya bar wannan gidaje 80, an riga an kai shi kabari haka. Wani ya mutu ya bar miliyan kaza, wani ya mutu ya bar miliyan kaza, an ɗauke shi an je an jefa kabari, shikenan an daina labarinsa, babu shi babu labarinsa. Duk wannan baya zama izina ga mutane, wai kuma kullum hawa hawa yake yi ko ta hanyar zalunci mutum ya tara duniya. Dan girman Allah, mai zaka je ka faɗa wa Ubangiji? Rayuwar nan gaba ɗaya lokacin da zaka ji daɗin ta, kadara an baka shekaru 80, shekaru nawa ne na jin daɗi? Ai ba za ka yi a shekaru 40 kana jin daɗi ba, shekaru 80 ba zai yi ba. Dan ba za ka fara sanin menene daɗi ba kuma ya ake jin sa, Allah akalla sai ka kai shekaru 20 zuwa 25, lokacin ka gama primary, ka gama secondary, ka fito daga jami'a daga digiri da ɗan digiri ɗinka, kanka ya ɗan waye, ka karanta mujallu, ka kalli talabijin, ba shikenan ba kanka ya waye. To lokacin ka fara sanin menene daɗi kuma ya ake jin daɗi. To kaga daga fitowar ba lokacin kuma ka samu kuɗin ba, sai da ka kai shekaru 30 ko 35 ko 40 sannan ka samu kuɗin na aji daɗin. To daga lokacin da ka kai 40, ka je inda yake tsakiya, duk abin da ya karu kan 40 kuma gangara kake, raguwa kake yi. Da ka kai 50, 55, 60, ko aikin wanda kake za a yi maka kaya ƙarfin ka. Ka je lokacin da ka kusan expire kuma, da ranka za a ce ka yi expire, kana gani fa baka da wani amfani kuma. To da ka kai shekaru 40 ne ko 35 ka fara samun kuɗin, ka karanci yadda ake jin daɗi tun kana ɗan 25, amma kuɗin ba su zo ba a ji daɗin sai bayan ka kai 35 zuwa 40. Ka fara jin daɗin kuma tsufa ya zo. Ga kuɗin a banki a makare, ga kuma ƴan mata ana ta haihuwar sababbi farare masu tsinin hanci, kana da abin da zaka auro, amma ka musu tsufa ba za su aure ka ba. Ba shine dai da yake buri ba, mota kake so kala kaza kala kaza, an yi sabuwar yayi kai kuma ka tsufa. Ga kuɗin fa a banki ba ka mutu ba, ga kuɗin ko ba ƙarya suke ba, kawai ka tsufa ne, ta fi ƙarfin ka. A lokacin da matarka da ‘ya'yanka duk gidan da ke kwanakin ka ya kusa mutuwa. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fadharuhum. Ka'ida lokacin da kake da kuɗi da yawa, galibi ƴaƴanka ko matanka su dama kaddara suke kai ne zaka riga su mutuwa. Me yasa suke kishi suke rigima? Ai duk wajen gado ne, to ana gado ne baka mutu ba? Ma'ana sun kaddara kai yanzu kawai su kiris kawai suke jira, ka riga ka gama tsarawa ka tafi ba ka da wani amfani. To haka duniyar fa take. In ka ji daɗin ta ma za ta kare, baka ji daɗin ta ma za ta kare. Daɗin da ka ji jiya ka shakata, yanzu idan aka tambaye ka meye ɗanɗanon abin da ka ɗanɗana na jiya, ya riga ya wuce. Idan haramun ne zunubin na nan, idan halal ne kuma to ka riga ka tsira kenan. To me amfanin wannan jin daɗin wanda bayan shuɗe, idan shuɗe kan baka taɓa yin sa ba? Idan ka bai wa zuciyarka haƙuri, abin da ka samu ka haƙura da shi, matakin da ka samu ka haƙura da shi, ka haƙura da halal komin kankantarsa, sama da ka je ka zame cikin haram wanda baka da tabbacin rayuwar taka za ta yi tsawo ko ba za ta yi ba. Da haka ya kamata dai mu ji tsoron Allah, ko musamman dai 'yan siyasa ɗin nan waɗanda aka zaɓa, waɗanda suka kama daga mulki, to ya dai kamata ya ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi saura kiris a samu wani lokaci da mutum zai gwammace gara a ɗauke shi a kai shi inda tauraruwan nan take da ake kira Surayya, wanda muke ce mata Zara matar wata, a kai shi can a jeho shi ƙasa ya faɗo, zai gwammace gara a yi masa haka saboda a ba shi shugabanci ko da na minti 5 ne, saboda matsalolin da ke cikin shugabanci. Saboda matsalolin da ke cikin shugabanci, idan aka ce kai ne shugaban karamar hukuma, ma'ana ilimin wannan mutanen da zaman lafiyarsu da yaɗuwan arzikinsu da security ɗinsu da menene duk naka ne, kai ne zaka ji wannan, me zaka je ka ce Allah gobe kiyama? Akwai matsala sosai da sosai, Allah dai ya rufa mana asiri. Abu na ƙarshe, wannan yana cewa wai ya halatta mutum ya yi yajin aiki idan ba a biya shi kuɗinsa ba? So kake ka haɗa na rigima da ma'aikata kenan. To gaskiyar lamari dai wannan yajin aiki kan abin da ya kawo shi shine zalunci, kuma zalunci ta dukkan bangarori guda biyu, ɓangaren ma'aikata da ɓangaren gwamnati. Ma'aikaci ne zai zanga-zanga, yana da dama ya zanga-zanga ya ce zai yajin aiki, saboda yana yin aikin kwana 30, a bashi albashin da ba zai masa sati 2 ba, sati ɗaya ko wannan ma'aikaci ne kai ina ji a sati ɗaya, to a bashi albashin da ba zai masa sati ɗaya ba, ko Allah kalli sati ɗaya, to kaga an zalunce. To amma kuma a duba su kansu ma'aikata, ka'idar aiki idan an ɗauke ka za a ce zaka je ƙarfe nawa? 8, ka tashi ƙarfe nawa? 3:30. Dan girman Allah wani ma'aikaci ne ke zuwa ƙarfe 8?
Wane ne kuma ke bari 3:30 ta yi sannan ya tashi? A cikin kowane mutum 100, dan Allah kuna da tabbacin za mu samu 10? Zai wahala a ce 8 daidai ta yi masa a wurin aiki, ko bai bar wurin ba sai 3:30. Nawa ne dan girman Allah cikin ma'aikata da suke haka? To wannan wai ya je wurin fa tukuna, ba kuma in ya je ya aikin ba, ya je wurin haka a wannan ake bukatarsa. To kuma aikin fa a yau duk wata buƙatar ka da za ta kai ka ma'aikata a matsayin ka na ɗan Najeriya, daga wannan office zuwa wannan office, babu inda za ka yi daga nan zuwa nan gurin sai ka yi motsi da kuɗi sannan ai maka. Dan girman Allah fa, ko ma'aikatan ne. To wannan abin da suke karɓa shi ko menene? Shi kuma rashin zuwa aikin kuma shi menene? Shi lattin wurin aikin shi ko menene? Ha'inci a wurin aikin kuma shi duk ko menene? Ban taɓa sanin ai kai ƙarshe ba sai ɗan ƙarin da za mu yi na masallacin mu na Gadon Kaya. Ɗan ƙarin nan na gaba fa wurin alwala ne, masallaci ne, ba gidana ba, ba gidan Alhaji Yusuf Abdullahi ba, ba gidan waye ba, masallacin na jama'ar musulmi ne. Gaba ɗaya kowa na da haƙƙi akai. Muka je wurin musulmi ƴan Kano a cikin Kano, a nan wurin ka saifa, wallahi tallahi sai ka ba da kuɗi kafin fayil ɗinka ya fita daga nan zuwa nan. Extension ne kawai za mu yi wajen alwala. Duk wanda za a turo maka ya zo ya sabi ɗin wajen ko meye musulmi ne, ko Ibrahim ne, ko Salisu, ko Muhammad, ko waye. Amma sai ka bashi 1000, sai ka bashi 1500, sai ka bashi 5, sai ka in ba haka ba za ka yi shekara 3 kana yi. Masallaci ne ba gidanka ba. To wannan fa masallaci ma kenan. Kaddara idan ka zo kuma ka ce gidanka ne. Haƙƙinka ne fa ka sai faɗin ta duba ta ka cika ka'idoji ta maka. Na buga misali da ka sai fa, yan ka sai fa su yi haƙuri, amma dukkan ma'aikatan gwamnati haka ne, ko ma ina ne haka ake wannan tsiyar. To dan girman Allah ya za wallahi ko da za a bayo ma'aikata 10,000 10,000, Allah ba zai sa albarka a ciki ba matuƙar wannan lalacewar tana nan. Wallahi wannan ƙarin da za a yi maka mabudin wahalar ka kenan. A ƙara maka dai ka je yau ɗan kasuwa kuma ya sake ta ka. Kana da ƴan kasuwa marasa imani ba su san ba qala Allahu qala Rasulullahi. Ina jin an yi ƙarin ma'aikata dama yanzu idan ya ji kishin kishin za a yi ƙari, yana da ƴan kore daga gidan gwamnati, daga cabinet, daga ina ne, sai je samu ƴan kasuwa za a yi ƙari. To bari in ajiye madarata, sai ajiye madarasa, ya ajiye sigan shi, ya ajiye omansa, wanda yake waje ma a sake a sto, ai nan da sati 2 za a yi ƙarin albashi. Shi ba ruwansa, ba shi aka yi wa ƙari da ya je siyowa ba, amma tunda za a yi maka ƙari wannan ƙarin shi za ka kawo. Yana nan yana jiran ka. Haka rayuwar take, ko ka ki ko ka so haka ake yi. Kai kadai ba za ka iya musu ba a matsayin ka na Najeriya. Sai dai ka ƙara yin sharhi ka faɗi wani abu ma da ni na jahilce. To yaya za mu kenan? Ina muka nufa? Matsalar ba a ƙarancin albashi kaɗai take ba, duk da cewa ƙarancin albashi matsala ce, amma ba.